A kowace shekara 12 ga watan Ut rana ce da aka keɓe a duk faɗin duniya domin matasa. Sanin kowa ne matasa su ne manyan gobe, su ne ƙashin bayan al'umma, su ne gani yayin da ganin magabata ya ƙare, domin kuwa sai da su ake samun ci gaba, kamar yadda a nata ɓangaren ƙungiyar ƙwadagon kwamitin matasa ta CNT take ƙoƙari a kullum a koyaushe da ma kowane lokaci na wayar da kan matasa, kamar yadda Sakatare Janar na ƙungiyar ke cewa.
Ranar ga ta 12 ga watan Ut rana ce ta Journée Internationale ta Jeunesse. Rana ce wadda kowane jeune ya kamata a ce ya nuna amfanin shi cikin ayyukan da central suke yi. Mu a ƙungiyarmu ta sandika shine muka yi organizing waga activity na mu kiro jeune pour que mu waye musu kai muskan abubuwa da yawa. Yanzu taron ga da muka yi ɗazu da kuka gani, an fara conference harka wani aiki ne na waye kai, na waye ma jeune kai pour que su kama jiki biskan harka sandika, su rinka ɗan kakkamawa don saboda aki na jeunesse a yi respectan shi. Tunda matsalar jeune yau aiki ne. Kenan mu conference kinka da za mu yi don saboda mu kwatanta ma jeune ne yanda za su hitar da kansu harka aiki. Kuma ina ne za su je su nemi aikin, kuma plaidoyer ina ne za a iya yin shi harka ga ta chômage ta rage.
A irin fafutukar da ƙungiyar ke yi, gurinta bai huce a ce yau rayuwar matasa na cikin kyakkyawan yanayi da kuma samun ayyukan yi, domin kashi 75 cikin ɗari su ne matasa a jamhuriyar Nijar. Sai dai ya ƙara da cewa akwai matsaloli da dama da kuma ƙalubale da suke cin karo da su a cikin tafiyar.
Ƙalubale gaskiya ana fuskanta da su. Duk da ma CNT suna kama muna, mai partenaire dai ne na nan Niger abban mu samu wanda ya kamata. Mai sinon bakin gwargwado ana samun fisbillahi, kuma ya kasance muna tare da jeune wanda suke da ƙoƙari da guzari, sai ya kasance muna nan ga hidda kanmu.
Nazari TV, Sahabi Manu Mamman.